Ganawar Allah Mahalicci shi da Mala'ika Azra'ilu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, Mala'ika Azra'ilu, ba ni labarin abubuwa guda uku. Ɗaya, wani abu ne ya baka dariya a rayuwarka? Na biyu, wani abu ne ya baka tsoro a rayuwarka? Na uku, wani abu ne ya baka tausayi a rayuwarka? Amsa daga bakin Mala'ika Azra'ilu. Ya ce wa Allah Mahalicci, abin da ya bani dariya, na je zan ɗauki ran wani bawanka, sai na same shi ana yi mar wankin takalmi, har ma yana cewa a masa mai kyawu, yana son ya kai sati ɗaya bai sake wanke takalmi ba. Wannan abun ya bani dariya. Na biyu kuma shine ya bani tausayi, na haɗu da wata baiwarka tana ɗauke da ɗan jariri, hakanan na ɗauki ranta, wannan abun ya bani tausayi. Sai kuma abun da ya bani tsoro, na je zan ɗauki ran wani bawanka, sai haske ya kore ni, sai da na je sau uku na samu damar ɗaukar ransa, abun ya bani tsoro. Bayani daga Allah Mahalicci ya ce wa Mala'ika Azra'ilu, wannan bawan nawa da haskensa ya baka tsoro shine yaron da ya baka tausayi. Sai Allah ya ce wa Mala'ika Azra'ilu, ni ne majibancin lamarin kowaye duniya da lahira. Haza wasalam, Allah ya ƙara mana imani da tsoronsa.